Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ta yi na 'yan duniya sannan ta zaro sabuwa ɗau ta miƙa mata tare da faɗin ki riƙe kyauta. Sannan yau ina son ki zo ki taya ni kwana, kin san Abba ya yi tafiya. To na gode. Ta faɗa tare da miƙewa ta fice ranta fal farin ciki, amma tana mamakin yadda antinta ta koma haka. Tana fita ta same shi yana ta faman jiran ta, haƙuri ta bashi sannan ta miƙa masa kuɗinsa. Ta shige gida. Dan gajiya kam ta gaji, toilet ta nufa ta yi wanka ta yi alwala. Sannan ta fito, sai da ta yi shafa sannan ta shirya cikin riga da siket na atamfa sun yi mata kyau. Dan ɗinkin ya zauna a jikinta, gata tana da diri mai kyau. Dan ta feshe jikinta da turare don Anty Naja ta ƙaro mata kayan cosmetics. Ba laifi duk ƙarshen wata da inner wears har ɗinkuna tana musu ita da Shahida. Tana gama shirin ta tsaf ta yi sallah. Kicin ta nufa ta ɗauki abincinta don tana samun abincin rana da na dare. Tunda da dare ita take yi. Zama ta ji ta ƙoshi sannan ta miƙe ta koma ɗaki don ta ɗan huta kafin kiran sallar Magrib. Bayan ta idar da sallar isha tana zaune ta tuna da cewar Anty Rahama ta ce ta je ta taya ta kwana. Miƙewa ta ta sanya hijab ɗinta ta nufi fat ɗin nata. Lokacin da ta shiga babu kowa cikin falon, don haka ta zauna saman kujera don ta jira fitowarta. Abinka da gajiyayye bata daɗe da zama ba bacci ya ɗauke ta. Wani saurayi ne ya fito daga cikin ɗakin, Rahama na biye da shi a baya. Ganin Safna cikin falon ta ɗan tsorata, amma da ta ga bacci take sai ta ji ɗan daɗi. Kallon Safna ya tsaya yi tare da faɗin wannan fa. Kai, da Allah mu je ma yi magana, ta gida ce ita, amma gaskiya ta yi. Amma za mu yi magana daga baya, sai da safe. Ta raka shi har bakin ƙofa sannan ta dawo cikin falon tana kallon Safna. Har wani lashe leɓe take kamar tsohuwar mayya. Ta kuma yin murmushi ta shige ɗakinta. Ba ta ɗau wani lokaci ba ta fito daga cikin ɗakin sanye da rigar bacci, wanda tsayinta ko gwiwa bai ƙarasa ba. Ba ta da maraba da rashinta. Komai ana gani na jikinta. Cikin takunta na ƙasaita ta ƙaraso wajen kujerar da Safna ke kwance. Tana bacci hankalinta kwance. A hankali ta sunkuyo daidai kumatunta tare da sa harshe ta lasa. Da sauri ta firgita tare da miƙewa zaune tana gyara hijab ɗin jikinta. Murmushi Rahama ta yi tare da zama kusa da ita, ta sanya hannunta guda ɗaya ta ɗago da fuskarta tare da faɗin lafiya Safna? Tashi mu je ki kwanta. Janye hannunta ta yi daga dafa jikinta tare da faɗin a'a, ni ki bar ni a nan zan kwana. Haba Safna, ta ya zan bar ki a nan ni kuma na kwana cikin ɗaki ni ɗaya? Kenan kiranki ba shi da amfani don ki taya ni kwana, please ki taso mu je, bacci nake ji. A hankali ta miƙe tsaye tana gyara hijab ɗin jikinta, ita ma miƙewar ta tare da shiga gaba. Safna na biye da ita a baya har cikin ɗakinta. Gado ta nuna ma Safna tare da faɗin sai ki cire hijab ɗin ki kwanta ko kuwa? Tsayawa ta tana kallon ta yayin da ita kuma Rahama ta zagaya ɗayan ɓangaren tana faɗin sai da safe. Bata tanka mata ba illa hijab ɗin da ta cire tana ninke shi har ta gama ta ajiye kan wardrobe sannan ta kwanta tare da janyo blanket ɗin. Ta ƙudundune abinka da wanda ya gaji. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare ta ji ana shafa ta, da sauri ta miƙe tare da saukowa daga gadon. Makunnin fitila ta nema ta kunna, da sauri ta juya baya tare da faɗin inna lillahi. Ba komai ne ya sanya ta faɗin haka ba face ganin Rahama kwance tsakiyar gado tsirara sai wani faman banƙare ƙirji take. Ƙoƙarin buɗe ƙofa ta shiga yi amma ta kasa don ta ƙulle ɗakin. Ba tare da ta jiyo ta kalle ta ba muryar ta na rawa ta ce don girman Allah anty ki buɗe min na fita. Tasowa ta yi gurin da take zaune ta sanya hannu tare da cire mata ɗan kwalin kanta. Nan gashinta ya zubo har gadon bayanta. Shafa mata kanta shiga yi tare da shinshina tare ta ƙaraso kusa da kanta. Ita kuwa Safna gaba ɗaya jikinta rawa yake saboda tsabar tsoro da kuma mamakin abin da Anty Rahama take yi. A hankali ta fara furta mata kar ki min haka Safna. Please ki taimaka min, wallahi na yi miki alƙawarin ko me kike buƙata a rayuwarki zan miki shi. Muddin kika bani haɗin kai. Da sauri ta tura ta ta fara ja da baya tana faɗin wallahi anty da na baki kaina na gwammace na mutu cikin wahala. In dai akan wannan ne kam gaskiya an makaro.
Cikin muryar kuka take magana, a hankali ta durƙusa har ƙasa tare da haɗe hannayenta tana hawaye. Don girman Allah anty, ki min rai ki rabu da ni. Na fita daga cikin ɗakin nan don Allah. Ƙarasowa wajenta ta yi tare da sa hannu ta ɗago ta daga tsugunnan da take. Ki yi haƙuri. Ba wani abu zan miki ba, kawai dai ina son na sama miki gata kamar kowace ‘ya a duniyan nan mai gata. Ta ƙarashe magana tare da saka mata hannu cikin riga tana ƙoƙarin shafa na fulaninta. Hankaɗa ta tai tare da zagayawa ta shige cikin toilet da gudu tana kuka. Kulle ƙofar toilet ɗin ta yi da key, ta ja da baya tana kuka. Da gudu ta ƙaraso wajen toilet ɗin ita ma tana faɗin, wallahi in biki buɗe ba zan sa a karya ƙofar. Kuma ko kina so ko ba kya so sai na cika burina a kanki. Da ƙarfinta take buga ƙofar yayin da Safna ke ƙara matsawa jikin bango tana hawaye. Ba za ki buɗe ba? Wallahi zan sa a karya ƙofar. Kawai ki yarda na yi miki alƙawarin sama miki gata na har abada. Cikin shashsheƙar kuka ta ce, wallahi da irin gatan da za ki bani, gwara na mutu da wahala. Inda wanda ta fi wannan ina maraba da ita akan gatanki. Yarinya kenan, kina ganin kamar kin tsira ko? To wallahi zan nuna miki ko ni wace ce. Kayan da ta sanya sannan ta fita daga cikin ɗakin. Safna na jin alamun an janyo ɗakin har da sanya masa key ta yi. Da sauri ta fito daga cikin toilet ɗin a hankali sannan ta zare key ɗin da ta kulle toilet ɗin. Da gudunta ta ƙarasa ta shige cikin wardrobe ɗin ɗakin, dama babba ne irin ta jikin wall ɗin nan. Da sauri ta janyo ƙofar ta kulle tare da rufe kanta da kayan ciki duk da irin zafin da ta fara ji. Wayarta ta ɗauka tare da kiran wani yaronta akan ya zo zai yi mata wani aiki, amma kar ya bari a ga shigowarsa. Sannan suka yi sallama da shi akan yana kan hanya. Tana nan zaune a falo tana safa da marwa. Lallai ma yarinya baki san sharri na ba. Yau zan nuna miki ni cikakkiyar 'yar bariki ce. Bayan kamar wani awa sai gashi ya shigo cikin gidan, dogo ne kakkaura, yana da manyan gaɓoɓi. Gashi baƙi ƙirin, kana ganin sa ka san ba shi da cikakken imani, idanunsa tamkar jan gauta. Barka da zuwa Dodo, sunan da take kiransa da shi kenan. Ya ne? Ya ce da ita. Allah sai dai aiki mai kyau ne. Sai dai aiki mai kyau ne, kar ki taso ni a banza. Ka san kai ma ai bana kiran ka don ƙaramin aiki. Wannan babba ne, to za ka samu rabonka ni ma na samu nawa. Amma fa sai ka bi a hankali don nan gidan surukaina ne. Ba komai, me kike da buƙata? Wata yarinya nake son ka ɗauko min. Tana cikin toilet kuma a cikin gidan nan. Na maka alƙawarin kuɗi da kuma budurcinta. Dariya ya tare da faɗin, wallahi shi ne ya fi komai sauƙi. Yauwa, dama na san baka da wasa shi yasa na nemo ka. Haka ne, mu je ki nuna min inda take. Sannan ta nufi ɗakin yana bin ta a baya. Gaba ɗaya ta gama jigata cikin kaya don har ta jiƙe sharkaf da gumi. Don ta ma nemi kukan ta rasa, jira take kawai a buɗe ƙofa ta gudu. Tana nan zaune ta ji ƙarar buɗe ƙofa, da sauri ta ɗauke numfashinta jin muryar namiji. Har bakin ƙofar toilet ɗin suka ƙarasa, yauwa tana ciki amma ta sa key. Kallon ƙofar ya tsaya yi kafin ya ce, amma kin san irin wannan ƙofofin na da wuyar sha'ani. To yanzu me abin yi? Ba ki da wani abu da za a iya sawa, dole sai dai a kwance ƙofar. Amma kana tunanin hakan zai yiwu? Kawai inda hali ko ma ta yaya ne a karya ƙofar, ni dai kawai burina ta gane ni ba sa'ar yinta ba ce. Shiru ya na ɗan wasu lokuta kafin ya ce, in ba damuwa zan iya zuwa na dawo. I, za ka iya amma ka yi sauri. Ba na son a san da zuwanka cikin gidan nan. Ok, ba matsala, yanzun zan dawo. Yana fita ita ma ta bi bayansa sannan ta juyo ta dawo zuwa ɗakin. Bakin gado ta zauna tana tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarin Safna. Ita kuma tana cikin wardrobe ta gama jigata, gaba ɗaya duk jikinta ya weak saboda ba ta samun enough iska. Gaba ɗaya duk abin da suke faɗa a kan kunnenta ne. Jin namijin ya fita ta tunanin ko dai fitowa za ta yi, tana ganin in ba namiji za ta iya cin galaba kan Anty Rahama. A hankali ta ɗan tura ƙofar wardrobe ɗin, da sauri ta koma baya tare da toshe bakinta. Ganin Rahama zaune saman gado tana facing wardrobe ɗin. Zuciyarta ce ta gaya mata kawai ta fita komai ta fanjama. Rufe idanunta ta yi tare da fara salati cikin zuciyarta da neman samun nasara gurin Allah. Kawai buɗe ƙofar ta fito da gudu ta nufi falo don fita daga cikin part ɗin. Rahama da ke zaune bakin gado ta saurin tsorata tare da miƙewa ganin mutum ya fito daga cikin wardrobe ɗinta. Dan ita gani take yi Safna na cikin toilet ɗin. Binta ta yi falo ita ma da sauri, tsaye ta ganta bakin ƙofa tana ta faman ƙoƙarin buɗe ƙofar. Da alama ta saka ma ƙofar key.
Ta kama yin dariyar mugunta, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ke har kina tunanin kina da wani wayo ko? Jingina bayan da ta yi tare da zamewa ƙasa a cikin ƙofar tana hawaye, da ƙyar bakinta ya iya furta magana saboda wani irin nauyi da ta ji ya yi mata. Don girman Allah anty, ki rufa min asiri. Kamar yadda Allah ya rufa miki, ki bar ni da irin ƙaddarar da nake da ita. Kada ki kuma saka rayuwata cikin wani duhu. Ki taimaka min. Ta ƙarashe maganar tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Safna, ni ke da burin haskaka miki rayuwa. Ba na fatan ki ci gaba da rayuwa cikin ƙunci. Wallahi na yi miki alƙawarin kika ba ni haɗin kai za ki dawwama cikin farin ciki. Tana magana tana takowa zuwa inda Safna take, da sauri ta miƙe kana ganin tana yowa wajenta. Ita ma tafiya take da baya da baya tana faɗin, wallahi da kina ƙaunata ba za ki taɓa gaya min irin wannan ba. Kuma wallahi kika sake kika taɓa ni sai na kashe kaina. Ta ƙarashe maganar tare da rugawa zuwa cikin kicin. Ta ɗauki wuƙa ta riƙe a hannunta. Kallon juna suka tsaya yi, Rahama ce ta kuma takowa. Dakata, ta ce da ita, kina kuma taku ɗaya ko na kashe ki ko na kashe kaina. Ta nuna wuƙar tana karkarwa don gaba ɗaya ta koma kamar mahaukaciya. Gashin kanta duk ya baje, na goshinta kuwa da na ƙeyarta duk ya kwanta saboda gumin da ta yi. Buga ƙofar aka shiga yi. A lokaci ɗaya suka juya don kallon ƙofar, sannan suka juyo suka kalli juna. Murmushi Anty Rahama ta yi tare da yin hanyar ƙofa don buɗewa. Dube-dube Safna ta shiga yi don samun abin da za ta kare kanta. Don ta san muddin ta buɗe ƙofar nan kashinta ya buɗe, kashinta ya bushe. Dining ta nufa don ɗauko wani ƙaton flask mai nauyi. Ita kuwa har ta ƙaraso wajen ta zura key ɗin hannunta cikin ƙofar tana ƙoƙarin buɗewa. Da gudu ta ƙaraso gun tare da buga mata shi a kanta. Ba tare da ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba ta faɗi ƙasa sumammiya. Yadda flask ɗin hannunta ta yi tana karkarwa tana kuma dannawa ƙofar key. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ga dodo sai faman buga ƙofa yake yi. A hankalinta ne ya dawo kan Rahama da ke kwance a ƙasa ko motsi ba ta yi. Da sauri ta ƙaraso wajenta tare da tsugunnawa ta kamo kanta tare da ɗorawa a kan cinyarta. Jin lema a hannunta ta sanya ta saurin dubawa, jini ta gani duk ya ɓata gurin. Idanunta ta zaro tare da sanya hannun da ta shafo jinin ta toshe bakinta, ita ma jinin duk ya ɓata mata kaya. Gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Anty, ta shiga kiran sunanta tana jijjiga ta tana kuka. Da sauri ta miƙe daga kusa da ita tare da komawa gefe ɗaya da baya da baya tana girgiza kanta. Durƙushewa ta yi tare da saka hannayenta cikin gashin da ta fashe da wani sabon kuka. Wayyo Allah na ni Safna, wannan wace iriyar mummunar ƙaddara ce. Yau na yi kisan kai kenan, ko da yake gwara ma a kashe ni ma tunda rayuwata ba ta da wani amfani. Tabbas ban cancanci zama cikin duniyar ba. Hausawa na faɗin bayan wuya sai daɗi, amma ni gashi kullum abin ƙara gaba yake. Na shiga uku. Allah na roƙe ka don darajar wanda ka halicci duniyar nan domin shi. Allah ka ɗau raina a cikin daren nan, don ba na fatan na wayi gari a cikin wannan duniyar. Fashewa ta kuma yi da wani sabon kuka tana kallon Rahama a kwance. Idanunta ta kulle tare da furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita take ta faman maimaitawa ko ta ji sanyi cikin zuciyarta. Shi kuma Dodo da ya gaji da bugawa kawai ya yi tsaki tare da barin gidan, don baya son wani ya gansa. Tana nan zaune kamar wadda don ko motsi ba ta yi, banda hawaye babu abin da ke zuba daga idonta, guri ɗaya take kallo amma ba komai take kallo ba, gaba ɗaya zuciyarta ta shiga cikin ruɗani. Tana nan zaune aka fara kiraye-kirayen sallar asuba, maza tai ta miƙe ta nufi toilet. Alwala ta ɗauro sannan ta shiga yin sallah ba ƙaƙƙautawa. Tana neman mafita wajen Ubangiji. Tana zaune tana addu'a aka tada sallah, miƙewa ita ma ta yi tare da tada sallarta. Bayan ta idar ne ta ci gaba da miƙa wa Allah kukanta. Har gari ya fara haske amma bata daina zubar da hawaye ba, tana ta faman addu'a. Cikin ikon Allah ta fara motsa hannayenta, hakan ya sanya Safna saurin miƙewa don duba halin da Rahaman ke ciki. A hankali ta miƙe zaune tare da dafe kanta, idanunta a rintse saboda zafin da ta ji yana yi mata kan nata. Da sauri ta matsa wajenta tare da faɗin, sannu anty. Idanunta ta miƙe tare da sauke su kan Safna gaba ɗaya. Kuma zaro ido ta tana kallon ta cikin mamaki, zuciyarta ta fara tunanin abin da ya faru daren jiya. Ashe fa yarinyar nan ce sanadiyyar ganina cikin wannan hali.
Zan koya miki hankali ne. Ta faɗa cikin ranta sannan ta miƙe tana dafa bango. Da sauri ta matso don taimaka mata, ɗaga mata hannu ta yi alamar ba ta buƙata. Jikinta a sanye ta ja baya ta tsaya tana kallon tare da shige cikin ɗakinta. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tare da kuma yi ma Allah godiya da ya sanya bata mace ba. Ruwa ta ɗauko da ɗan abun duster don goge gurin da ta san ya ɓaci. Sai da ɗakin ya yi tas sai ƙamshin freshener yake sannan ta buɗe ɗakin tare da fita. Da sauri ta nufi part ɗinsu don lokaci ya ƙure. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.